Muna gani yanzu halin da ake ciki alal mustawa siyasi ko yanda shugaban Amerika yake wa al'ummar musulmi ɗauki ɗaiɗai, ba kunya ba tsoron Allah ma ya faɗa za su shigo Najeriya su kare ‘'yan uwansu Kirista. Ba abin da da ake ta yi, ake ta yi kus kus kus, ake ta kuskus, shi ƙiri-ƙiri ya faɗa ko? Kaga rauninmu ya kai an san in aka faɗi wannan ba abin da za mu iya yi. Zai shigo Najeriya don ya kare ‘'yan uwan shi Kirista. Mu Kiristan Najeriya ‘'yan uwanmu ne kafin ya su zama ‘'yan uwansa. Ƙarya yake yi ma, ba ‘'yan uwansa ba ne. Kar in ce na san dai, na san kun san ‘'yan uwanta na ƙasa ɗaya da ‘'yan uwanta na insaniya da ‘'yan uwanta na zumunci da sauran nau'in ‘'yan uwanta wanda Allah ma ya faɗa wa ila Madiyana akhahum Shu'aiban akhahum, ko akwai wannan ‘'yan uwantan. To irin wannan ‘'yan uwantan ta haɗa mu da ‘'yan uwanmu abokan zaman mu Kirista a ƙasar nan, kuma kowa ya san su kansu sun san shi maƙaryaci ne cikin abin da yake yi, amma ta inda yake son ya shigo kenan. Mun ga abin da suke nema su haddasa yanzu a Iran, ita ce ta tsole musu ido. Suna son sai sun ga ƙarshen ta. Mu muna nan muna kwance muna ganin kamar bai shafe mu ba. Abin da ya shafi ɗan uwanka musulmi a Iran, wallahi ya shafe ka a Osogbo, ya shafe ni a Zaria, ya shafe ka a Kaduna, ya shafe ka a Kano, ya shafe mu a duk inda muke. Sai mun tashi. In ka shigo cikin gidanmu kana ganin yanzu abin da ya faru da mu a cikin babanmu Sheikh Sani Abdulkadir Khalifa ko? Ko da yake ba na son in shiga cikin bayanin wannan abin, amma abin da nake so in tabbatar mana, wannan abin yana da janibi guda biyu. Janibinsa na farko yana nuna mana yanda wato masu mulki suka jahilci wane ne ma ambasadan, wane ne yake shock absorber na tabbatar da zaman lafiya cikin al'umma. Suka jahilci irin gudunmuwan da almajiran Shehu Tijjani suke bayarwa don tabbatar da zaman lafiya. Suka jahilci wai ma menene ma ɗariƙa. Na biyu kuma, alhamdulillahi, ina ganin cewa ya ba da gudunmuwa wajen ƙara haɗin kan almajiran Shehu Tijjani a wannan ƙasan. Wannan kuma muhimmi ne, domin almajirai sun haɗa kai, muƙaddamai sun haɗa kai. Ba abin da ni zan faɗa a loudspeaker ba ne, baya cikin irin abin da nake faɗi a cikin loudspeaker. Musamman manya sun riga sun yi magana, duk abin da zan faɗi sun faɗa. Na saurari jawabin a Sheikh Ibrahim Yahula, Allah ya saka masa da alkhairi, duk abin da nake so in faɗa ya faɗa. Da manya da yawa sun yi magana. To wannan muhimmin abu ne wanda ya kamata, alhamdulillah muna cikin abu da yawa a ciki, amma ba abin faɗi a loudspeaker ba ne. A ‘yan uwa, al'ummarmu tana da rauni, muna da rauni. Dole mu gane wannan, mu tashi mu yi aiki don magance wannan raunin. Haka yanzu ba wai sai su Muslim Professions in Da'awa ba, akwai hanyoyi za ku iya. Shikenan, kun san harkar missionaries yana damun ku a ƙasan ku na Zamfara, ko a ƙasan ku na Kebbi, ko a ƙasan ku na Katsina, ko na Kano. Yanzu daga cikin garin Kano, ina yawan faɗi, daga cikin garin Kano ba inda za ka yi tafiyan kilomita 30, ina zato da wahala, daga cikin gari baka fara gamuwa da garuruwan maguzawa ba, ƙauyukan maguzawa ba. Amma ana nan cikin gari ana ta jayayya kan abin da bai, wato za ka yi mamaki, al'ummar musulmi tsakaninsu da junansu muna ta cin duniyar juna. Ga aiki mun bari na hakika. Me muke yi ni da kai cikin wannan aikin? Saboda baka da uzuri, baka da uzuri har sai ka taimaka. In ba za ka iya taimakawa da jikinka ba, ka taimaka da aljihunka, kuma ba wanda ba shi da abin da zai iya bayarwa. Yanzu wannan zaman namu na yau ya nuna mana haka ko? Ɗaiɗai ne wanda bai zo ya saka wani abu ba a wannan buhun da aka fitar a nan wajen. Ba ko wanda bai da komai ma ya ɗauko wayansa ya kawo.
To mu zama muna da irin wannan zafin kishin wajen yaɗa addinin Musulunci. Kana shirye ka bada tufafinka, ka bada wayar hannunka, ka bada kai, ka sai da gidanka ma ka bayar a aikin Allah, a kira zuwa ga addinin Musulunci. Wallahi ya cancanci haka. Wannan shine asali, shine asali. Duk wani abu koma baya ne akan wannan. Kuma wannan yana cikin irin abubuwan da idan ba mu yi shi ba, to duka al'umman musulmi fa masu laifi ne wajen Allah. Surakan uwa masu saurara na a wannan wajen, sai mu duba mu ga ya za mu yi mu ba da gudunmuwa wajen inqabu tauhid, ya za mu ceto tauhidi, ya za mu ceto kaɗaita Allah, ya za mu ceto addinin Musulunci, ba da yaƙi da faɗa da dan su kansu wanda suke yaƙe-yaƙen, suke ɓata sunan Musulunci, suna nuna shi a matsayin wani addinin ta'addanci, wal iyadu billahi, da wanda ake amfani da su na cikin gida da 'yan wajen da ke ingizo su, dukansu dole ne mu fi kalubalance su, mai aiki cikin canza mafhumin halitta da addinin nan namu, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Soyayyar mu da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ya tsaya akan jin waƙoƙin yabonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya wuce ya tsaya a wajen shiɗewa idan ana ambatonsa, ya wuce duka waɗannan. Dole ne mu yi ƙoƙari mu ga mun tabbatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo don tabbatar da shi.